Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Zulfa. Zulfa littafi ne na marubuciya Aisha Ya'u Kura. Ni Mama Hanifa nake cewa masu sauraro ku biyo ni mu ji yadda za a ƙare. Zulfa kashi na 12. Zulfa ta ƙara sunkuyar da kanta, ya za a yi ta ce ba ta son ɗan momi, matar da ko rayuwarta ta buƙata za ta iya bata inda hali. Ta yaya bakinta zai iya furta ƙi ga jinin baiwar Allah da ta maida ita cikakkiyar mace mai ‘yanci? Ai ko ba ta son Sadiq ba za ta iya ƙin zama da shi ba, bare tana matuƙar ƙaunar shi tun bata san kamannin shi ba ma. Momi ta yi murmushin jin daɗi ta ce, na gode Zulfa, kin gama min komai. Shirinki amsa ce mai girma a gare ni. Wallahi bani da kamar ku ke da Laila, don ɗaya kuke da ‘ya'yan da na haifa. Na gode sosai. Zulfa ta katse ta tace, Momi ni ya kamata in yi miki godiya. Bani da wata uwa a duk duniya da ta wuce ke. Kin ɗauko ni gidanki, kin bani komai na rayuwa, kin sa na san abubuwa da yawa. Kin yi min abin da babu wanda zai iya min shi a rayuwata. Babu abin da zan iya biyan ki da shi. Momi ta ce, kin gama biyana tunda kika jure komai saboda ni. Allah ya maki albarka, tashi ki shiga bayi ki yi wanka. Ta miƙe tana tafiya da ƙyar. Momi ta fito mata da magunguna, tana mai jin daɗi cikin zuciyarta. Ta dinga addu'ar ɗorewar farin cikin nan na har abada. Falon ta koma ta zauna ta kalli Sadiq da idon shi ya ja. Dadi da Nurain suna mishi faɗa, ta ce duk faɗan da kuke mishi na banza ne, don kunnen Abba na ƙashi ne. So yake yi mu bashi ita yanzu ya wulaƙanta ta in ya samu wata, saboda har yanzu bai san me yake so ba, bai ma san me kalmar so take nufi ba. Ya ɗago kai kamar maraya ya ce, wallahi Momi ina son ta. Na rantse da Allah Momi, gaskiya na faɗa miki. Ta ce to ita ba ta son ka, ka je can ka ƙarasa tsufanka da matarka. Nuran ya dariya yana kallon Momi ya ce, Momi dan Allah ki bashi dama kaɗan, in bai canza ba sai ki ɗau mataki. Momi ta ce to shi Hilal ɗin fa da yake son ta tuntuni? Sadiq cikin ɗaga murya ce ƙarya yake yi Momi, wallahi na fi shi son ta. Faruk ya kwashe da dariya har da tsuguna ya ƙasa. Ran Sadiq ya ɓaci, ya ɗauki remote ya wurga mishi. Momi ta danne dariyarta ta ce kar ka illata min ɗa, haka kawai zaka hana shi dariya. Sadiq kamar zai yi kuka ce to ni sa'an shi ne? Dadi ya dariya ya ce kai ba sa'an shi ba ne babana. Ka kalli Faruk, ya kalli Faruk ya ce fita ka ba mu wuri. Ana maganan manya ka wani zo kana mishi dariya. Faruk ya miƙe ya fita yana dariya sosai. Dadi ya kalli Momi ya ce ya ishe ki haka Aisha, ki daina susuta min uba. Don ma kin ga yanzu yana son ta shine kike neman ki haukata min da shi. To ko ki janye wannan maganar taki ko kuma mu yi fushin mu nemi wata ko babana. Sadiq ya girgiza kanshi kamar ƙaramin yaro ya ce ni ita nake so Dadi. Momi ta ce to ita kuma ba ta son ka, ka yi haƙuri kawai ka nemi wata. Ya ce wallahi tana so na, ni na san tana so na. Momi ta ce to tunda tana son ka sai mu ga yadda za ku zauna tare. Nuran tashi tashi ka wuce wurin iyalinka kaji. Ya miƙe ya wuce yana dariyar diraman Momi da Sadiq. Ta kalli Sadiq ta ce tashi ka je gida kai ma ka huta ko. Ya yi narai narai da ido ya ce haba Momi, wai yanzu kin daina so na ne? Ta ce soyayya ce ta sa nake son raba ka da abin da baka so. Kwaila ce fa, kai kuma ai sai high class babe ko? Ya kalle ta ya ce ki haƙuri, Allah ma muna yi mashi laifi fa Momi. Ta ce ni ai ba laifi kai min ba. Dadi ya ce don Allah ki ƙyale shi haka ya je ya huta, ai kin bashi wahala ya isa haka tun da kin rama. Ta ce ai bari ban yi mishi komai ba ma. Sadiq ya ce wannan ai ya fi komai Momi, wallahi kaɗan ya rage in samu stroke. Ta yi dariya sosai ta ce to na ji, tashi ka je. Ya ce to Momi, amma menene kuma? Ta faɗi tana hararar shi. Ya sosa kanshi ya ce ta zo babu inda za ta ko zan baka ita sai nan da wata ɗaya in na ga yanayinka kuma na gaskata gaskiyarka. Ya miƙe don karya arzikata duk da ba haka ya so ba. Ya ce to Allah ya kai mu. Ta ce amin. Sai kai kawo anti amarya take a tsakar falonta. Hankalinta in yayi dubu to ya tashi. Tana kallon wayarta da ke faman ruri ta ki ɗagawa. Ya akai Abba ya fara son yarinyar nan? Lallai Sana Ta cika 'yar iska da har ta yi sake hakan ta faru. Zama ta tana huci kamar zaki, ta ɗau wayarta ta ga kusan 10 missed calls kuma duk na Sana ne. Tsaki ta yi, ta yi dialing number maman Sana sau uku tana kira ba a ɗaga ba. A na huɗun ne ta ɗaga, murya can ƙasa ta ce, "Ina meeting ne di, in na fito zan kira ki." Anti Amarya ta yi tsaki ta ce, "At this time ake meeting? Me zai sa ɗan da ka haifa ma ka ba shi tarbiyya, kai kanka baka da lokacin kanka?" Ta yi tsaki bayan ta yarda wayar ta dinga sambatun maganganunta ita kaɗai. Ta kasa samun mafita. Me yasa Sana za ta yi mata haka? Me yasa? Wayarta ta shiga ringing, ta duba time, da ta ga after 11 ta girgiza kanta ta ɗauka. Maman Sana ta ce, "Di, ya aka yi ne? Yanzu na dawo gida, wallahi duk na gaji." Anti Amarya ta ce, "Baki gaji ba, yanzu ne zaki gaji in kika ji abin da zan faɗa miki." Maman Sana cikin firgici ta ce, "Me ya faru?" Anti Amarya ta ce, "Komai ma ya faru." Ta ba ta labarin duk abin da yake faruwa a gidan Sana, sannan ta ci gaba da faɗa mata irin sanda ta gani na Zulfa a idanuwan Sadiq. Maman Sana ta zame ɗan kwalin kanta ta yamutsa kitson attach ɗin da ke kanta, cikin tashin hankali ta ce, "Kina nufin Sana bata canza halinta ba?" Anti Amarya cikin fushi ta ce, "Ai kin ji abin da na ce, yanzu mafita kawai za ki kawo, meye mafita?" Maman Sana ta fursas da iskar mai zafi a bakinta ta ce, "Ai ni Hadiza ban san me zan ce miki ba, gaba ɗaya ji nake kamar zuciyata za ta buga." Anti Amarya ta ce za ta iya buga lokacin da ‘yarki ta zama bora, lokacin da za ta dinga ganin yaran Sadiq amma ba ita ta haife su ba. Ni ban taɓa ganin ƙazamar ƙarya irin Sana ba a rayuwarta. Maman Sana ranta ya ƙara ɓaci sosai ta ce, "Dakata Hadiza, ‘yar ta wace ƙarya?" Anti Amarya ta ce, "Wallahi ta ma fi ƙarya in ba iskanci ya ishe ki." Maman Sana ta katse ta da ƙarfi, "Da wani zan ji, da halin da Sana take ciki ko da cin mutuncin da kike yi mini yanzu? Ko mutuwa tana jin kunyar mahaifi. A kunne na kike zagin ‘yata da ƙarya saboda baki san daɗin su ba, ke kin gama watsar da naki a titi ko? In Sana ƙarya ce ke kuma kare, ka in Sana karya ce ke kuma kare, ko kuma me zan kira ki? Sannu gwano wacce ba ta jin warin jikinta sai na wani. In kin manta bari in tuna maki halinki Sana ta ɗauko na bin mazan da ba nasu ba. Ko kin ɗauka ban san har yanzu kina bibiyar mazan waje ba idan Hashim ya yi tafiya? To wallahi ki fita idona in rufe, kuma wallahi kin ji na rantse da Allah kika kuskura wata matsala ta gifta tsakanin auren Sana da Sadiq, ki tabbatar naki ke ma sai zai samu matsala. Gara ku haɗa hannu ke da ita ku sama ma kanku mafita." Tunda ta fara masifa Anti Amarya ke kuka kamar ranta zai fita saboda takaicin kalaman ‘yar uwarta. Sai da maman Sana ta yi masifa har mai isarta sannan ta kashe wayar ta bar Anti Amaryar na shishshekar kuka. Washe gari ƙarfe 11 aka ɗaura auren Jalila da Ishaq. Hidima ake ta yi babu ƙaƙƙautawa a cikin gidan. Ko ina ka zaga mata ne zaka gani masu ji da kansu saboda naira ta zauna a gurinsu. Daga can ciki kuma Zulfa'u ce kwance a ɗakin Faruk saboda nan ne babu mutane. Jalila na gefenta ana mata makeup. Zabba'u ta ƙara taɓa kan Zulfa ta ce, "Oh, wannan zazzaɓin zai kafsa mana sai yau zai wani tashi ya hana mana sukuni kuma ya ƙi sauka kamar ya zo gidan uban shi." Jalila ta yi dariya ta ce, "Aiko ya sauka ko kar ya sauka, yau bani barin garin nan sai da Z square." Zabba'u ta yi dariya ta ce, "Sunan da kika raɗa mana kenan?" Ta yi tsaki ta ce, "Ni ma da sunana da Z ya fara da kin ga shi kenan sai komai ya tafi daidai." Zabba'u ta ce, "Ai bai ɓaci ba baby, rago kaɗai zaki siyo sai a yanka miki da sunan Zankaɗaziya." Duk suka kwashe da dariya. Mina mai makeup ta ce, "Ai kuwa sunan ya dace da ita." Zulfa dai na kwance tana murmushi tana kallon su, ciwon da jikinta da kanta ke mata shi ya fi komai damunta. Wayar Jalila aka kira, ta ɗauka ta ce, "Yaya Abba, good morning." Ya ce, "Morning amarya, ya kuke?" Ta ce, "Fine." Ya ce, "Good." Ya rage muryar shi ya ce, "Kina kusa da Zulfa'u? Zulfa'u ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Please sa mata wayar a kunnenta."
In ji muryarta. Ta yi murmushi ta ce to. Ta sa ma Zulfa wayar a kunne ta riƙe tana kallonta. Rintsa idonta ta yi da ta ji muryar shi a cikin kunnenta. Magana yake mata a hankali kamar bai sanyi har ya gama bata ce mashi komai ba. Jalila ta cire hannunta ta mayar da wayar kunnenta ta ce, "Yaya Abba hannuna?" Ya ce, "Jalila, ba ta yi min magana ba." Jalila ta ce, "Wallahi ba ta da lafiya ne yaya, a duƙunƙune ma take tun jiya." Ya ce, "Subhanallah, me ya same ta?" Cikin wasa ta ce, "Zazzaɓin rabuwa da ni mana." Ya ce, "Ban san shirme, don Allah ki tashe ta ta sha magani yanzu." Ta ce, "Okay, baka da matsala." Ya ce, "Gidan duk a cike yake, ko hayaniya ma ai zai sa mata ciwon kai. Don Allah ku yi sauri a ɗauke ki a kai ki gidanki mu huta." Ta yi dariya ta ce, "Ai tare za mu tafi da ita, sai ta yi min shekara ɗaya sannan za ta dawo." Ya ce, "Shekara ɗaya ai ya yi kaɗan, why not ta yi sponsoring rayuwarta a gidanki har ki tsufa?" Jalila ta yarda wayar tana dariya saboda kamar taɓaɓɓiya. Tana dariya sosai kamar taɓaɓɓiya. Wasa-wasa sai da Zulfa'u ta yi sati ɗaya tana ciwo, ta sha allura da magunguna, kullum Sadiq yana tafe zuwa duba ta. Momi sam ba ta barin shi ya ganta, ko ya ganta sai dai daga nesa. A ɓangaren Sana kuwa, tunda ta yi haukanta a wannan daren Sadiq bai kula ta ba, shikenan ita ma ta daina kula shi, ko hanyar ɗakin shi ba ta bi, sai dai in yana falon ta yi shigar da a tunaninta zai ɗaga mishi hankali. Ta yi ta karkaɗa jikinta don in ya zo ta samu damar wulaƙanta shi. Tsaki yake yi ya kau da kanshi saboda ko kaɗan Sana ba ta ba shi sha'awa, sam bai jin daɗin tarayya da ita. A kullum in ya tuna tarayyar shi da Zulfa'u sai ya ta murmushi shi kaɗai, wani lokacin ma daurewa yake yi da tsananin da Momi ta yi mishi a kanta saboda shi kaɗai ya san daddaɗan zumar da ya lasa a wurinta. Yana zaune a ɗakin shi da daddare yana duba wasu ayyuka, ya yi kusan one hour yana dubawa, ga yunwa ta addabe shi. Tsaki ya a hankali ya miƙe ya kashe laptop ɗin ya fito zai shiga kicin ya haɗa tea. Zaune ya samu Sana ita da ƙawarta Biba suna hira suna shewa. Biba na ganin shi ta tsuguna har ƙasa ta gaishe shi, ya amsa mata ciki-ciki ya wuce. Sana ta ja tsaki ta ce, "Don wulaƙanci ke kika ma gaida shi, wallahi ni bai ishe ni kallo ba." Biba ta ɗan buge ta kaɗan ta ce, "Ke wawiya ce, da dabara ake cin ribar zama da mutane." Ta matso kusa da kunnenta ta raɗa mata wasu maganganu. Sana ta watse da dariya suka tafa. Baby ta miƙe ta ɗauki jakarta ta ce, "Maza ki tashi ki je in ji feedback a waya komin dare, kin ji?" Sana ta ce, "Kar ki damu ƙawas." Ta miƙe tana karairaya ta raka ƙarasa kicin ɗin. Yana tsaye ya gama haɗa tea zai ɗauka. Sana ta yi wuf ta ɗauke. Ta maraice fuska ta ce, "Haba dear, wai laifin me na yi maka ne duk ka bi ka canza min?" Ta shige jikin shi ta ce, "Ni ce fa Sanarka wacce take tsananin ƙaunarka." Ya matsar da ita a jikin shi ya murtuke fuska ya ce, "Miƙo min tea ɗin nan ki ɓace a gabana." Ta ƙarasa shigewa jikin shi tana kuka ƙasa-ƙasa tana magana kamar marainiya. Wa'azin ƙarya ta shiga yi mashi akan ya ji tsoron Allah ya dinga sauke haƙƙinta a kan shi. Wa'azi sosai take mashi wanda ita ma zuwar mata yi a baki saboda ta samu biyan buƙatarta. Jikin shi ya sanyi kaɗan don ya san gaskiya ta faɗa mashi, rabon da su haɗa wuri da Sana har ya manta. Kuma ya san baya kula da duk wasu needs ɗinta. Share mata hawaye ya shiga yana bata haƙuri, ya ja ta suka wuce ɗaki, shi ma ya shiga yi mata nasiha akan abubuwan da take marasa kyau. Narkewa ta yi a jikin shi tana ba shi haƙuri kamar da gaske. Nan ta shiga aika mishi da salonta da ke rikita maza. Sun lula can wata duniya idon Sadiq babu abin da yake hange da ya wuce Zulfa'u, gani yake kamar tare suke tarayya da ita a wannan lokacin. Ina ma ita ke mishi irin waɗannan abubuwan da Sana ke mishi, abin da ya dinga ayyanawa a cikin ranshi kenan. Sai da ta gamsu don kanta sannan suka miƙe suka shiga wanka tare. Ta riga shi fitowa ta zauna a bakin gadon ta yi tagumi. Yana fitowa ya zauna kusa da ita ce, "Me ya faru kuma?" Ta kwanto da kanshi jikinta ta ce, Wallahi ɗazu na samu waya wai momi na bata da lafiya, shine nake jin tsoron tambayar ka ko za ka bar ni in je. Ya salam, ya faɗi cikin damuwa ce, ciwo ai ya wuce komai, gobe ki shirya da wuri mu je mu duba ta. Gabanta ya faɗi, amma sai da ya ta dake ta ce, a'a, bari dai in fara zuwa saboda na ji an ce Indiya za a fitar da ita goben, kuma kaga dole ne zan yi jinyar ta a can ɗin. Ya ce haka ne, to Allah ya bata lafiya ya kuma kai mu goben. Amin, ta faɗi haɗe da rungume shi ta ce, thank you so much, sweetheart. Ya murmushi ya miƙe yana ƙarasa goge jikin shi. Ɗakin ta ta wuce ta kira Biba ta ce ya faɗa Biba. Wallahi komai ya daidaita ƙawata. Gaskiya samun ƙawaye irin ki sai an tona. Biba ta ce yauwa, ko ke fa yanzu kin ga za ki je ki sheƙe ayarki babu wanda ya sani. Sana ta ce haka ne ƙawata, bari in kira Muktar in faɗa mishi ina tafe gobe ya yi min shiri na musamman. Biba ta ce ai ke ma kin san a shirye yake tun har ya matsu ku je yawon buɗe ido, kin san ƙasashe huɗu ya ce za ku. Ta ce ye, ai za mu hole ƙawata, ke dai Allah ya saka miki. Ta ce amin. Suka ci gaba da hirarsu ta karuwan mata masu mazajen masu mazan mutane, ta neman mazan mutane. Allah ka tsare mana mazajenmu, amin summa amin. Kwance take safiya Asabar a ɗaki ta duƙunƙune cikin bargo saboda sanyin da ake yi. Waya ta gama yi da Jalila ta ajiye wayar tana lumshe ido ko za ta koma bacci. Tun daga falo yake sallama shiru babu wanda ya amsa. Ya hau sama ya murɗa ɗakin momi ya ganta kwance tana bacci. A hankali ya janyo ƙofar ya wuce ɗakin Zufawu cikin farin cikin samun damar ganin ta. A hankali ya murɗa ƙofar ya mayar ya rufe. Ƙarasawa ya yi ya zauna gefen gadon ya buɗe fuskarta da ke cikin bargo. Buɗe idonta ta yi da sauri suka haɗa ido ta rintse su sosai tana jan bargon don ta ƙara rufe fuskarta. Riƙe bargon ya yi sosai yana dariya ce ki saki bargon nan ko in cire shi gaba ɗaya. Ta maza ta saki bargon ta rufe fuskarta da hannuwanta. Kwanto da kanshi ya yi daidai fuskarta yana ya sa hannun shi yana shafar yatsun hannunta, cire su ta yi da sauri za ta juya kanta cikin fulo. Da sauri ya tallabo haɓarta da hannun shi ta ƙara rintse idonta, jikinta na rawa ta ko'ina. A hankali ya mata a kuncinta ya ce buɗe idonki ki kalle ni. Ta faɗi kamar mai shirin yin kuka. Ya ɗaura bakin shi kan nata ta kauda kanta da sauri. Ya buɗe idonta, ta buɗe idonta. Ya yi murmushi yana kallon cikin ƙwayar idonta, daga ganinta a tsorace take. A hankali ya ce baki iya gaisuwa ba ko? Ta girgiza kanta ta ce ina kwana. Ya kama kunnenta ya ce ba zan amsa ba tun da sai da na roƙa. Ta noƙe gefen fuskarta kan hannun shi saboda yadda yake mata waiwaye a kunnenta. Cikin rawar murya ta ce don Allah ka daina. Ya ce to ɗaga min hannuna sai in daina. Ta juya da fuskarta cikin muryar shagwaɓa ta ce to ka tashi. Ya ƙara matsowa sosai yana shafar fuskarta. Hawayen tsoro suka shiga tsere a fuskarta. A kasalance ta ce wannan hawayen dama nake son. A kasalance ya ce dama wannan hawayen nake son gani. Ya fara lashe su a hankali ta buɗe baki za ta yi magana. Ya hana ta yin maganar da bakin shi. Sai da ya ɗan rage ma kanshi wahalar da yake sha akan tunaninta sannan ya ƙyale ta. Ta juyar da kanta tana kuka tana tsoron ya sake bata wahalar da bata da taran nan. Kamar ya karanto abin da ke zuciyarta ya ce ki daina jin tsoro baby na, babu abin da zan miki. Ran nan ma tsautsayi ne. Ta ji daɗi sosai ta ɗan share hawayen fuskarta. A hankali ya ce ya kamata ki saki jikinki da ni, ki cire kunya, ki nuna min tsantsar so da kike min. Ta juya fuskarta da sauri suka haɗa ido ya kashe mata ido ya ce ko ba kya so na? Ta tura baki ta juya da kanta gefe. Ya yi dariya yana jan bargon jikinta. Ya ce na san kina so na, in ma ba kya so na zan gane yanzu in har ba ki faɗa min da bakinki ba. Ta yi shiru ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri ya ce ba za ki faɗa ba kenan, to bari in tambayi zuciyarki. Ya fara yaye bargon ta riƙe da sauri saboda night gown ɗin da ke jikinta. Ta ce na haɗa ka da Allah ka tashi ka tafi. Ya murmushi yana kallon hannunta ya ce in kin ga na tashi a ɗakin nan to na ji labarin da ke cikin zuciyarki. Ta ce wayyo Allah na, don Allah to ka bari in faɗa maka da bakina.
Ya girgiza kanshi ya ce, "Ba na so, na fi son in ji a gurin da ba za a yi min ƙarya ba." Ta ƙara duƙunƙuye bargon ta ce, "Ni ma ba zan yi ba, ba zan yi maka ƙaryar ba. Wallahi." Ya karkatar da kanshi gefe ce, "Ni kuma ba na son jin ta bakinki." Ya fara jan bargon. Tana ja ita ma tana roƙon shi tana kuka. Sakin bargon yayi yana murmushi ya ce, "Oya, ina jin ki, zo ki faɗa min a kunne." Ta maraice ta ce, "Me zan faɗa maka?" Ya ce, "O, tambaya ta ma kike ko?" Ta ya riƙe bargon ta yi ‘yar ƙara ta ce, "Na tuna, zan faɗa." Ya ce, "Matso da sauri ki faɗa min yadda kike so na." Ta kai bakinta a kunnen shi ta rintse idonta a hankali ta ce, "I love you saboda ka matsa min in faɗa." Ya kau da kanshi ya ce, "Au, ni ma na matsa miki ko?" Ta riƙo hannun shi ta ce, "Mm, ka yi haƙuri." Ya ce, "To, ƙara faɗa min kina kallon cikin idona." Ta girgiza kanta ta rintse idonta ta ce, "I love you." Ya rungume ta sosai ya ce, "Love you more, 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 baby. Dan Allah ki saki jikinki da ni, ki manta da komai da ya faru a baya, mu gina rayuwarmu cikin farin ciki, kin ji?" Ta ɗaga mishi kanta, a zuciyarta tana jin daɗin da gode wa Allah da ya bata wanda take matuƙar so kuma shi ma yake son ta. Sai da ya daɗe rungume da ita, shi ma zuciyar shi ta mashi ƙal saboda kasancewar shi da abin ƙaunar shi. To Allah ya sa farin cikin na waɗannan masoyan ya ɗore, amin. Cikin 'yan kwanaki kaɗan ta saba da mijinta har ya zamana in bata gan shi ba ko bata ji muryar shi ba, bata jin daɗi ko kaɗan. Momi na hankalce da su, haka Anti Laila, don kullum in yana gari suna tare a ɗakinta. Wannan abu ya ma Momi daɗi sosai saboda dama abin da take jira kenan, ta ga sun daidaita kansu. Dadi zaune a hotel ɗin da ya sauka a England, wani dokta na kan shi ya nemi shi aune-aune saboda baya jin daɗi tun zuwan shi. Magunguna ya bashi, suka yi sallama, Dadi ya raka shi har waje, ya juyo don komawa ɗaki idan sa ne mashi nauyi sosai. Hayaniya ya ji a ɗakin kusa da shi har da ihu da kuka, kuma muryar Hausawa ce. Ya buɗe ƙofar ya shiga, wani saurayi ne tsaye riƙe da wani saurayin ya shaƙe mishi wuya. Dadi ya yi saurin raba su, ɗayan saurayin ya rarumi kayan shi ya fita da gudu yana haki, shi kuma ɗayan ya koma kan yarinyar da ke duƙe tana kuka, daga ita sai towel. Zai fara dukanta Dadi ya riƙe ta ya ce, "Ka yi haƙuri samari, mata rauni gare su, kar ka dake ta, kakka dake ta, ka lallaɓa ta har ku koma gida, babu mamaki ma akwai 'ya'ya a tsakaninku. Kaga ba zai yi kyau ba a ce ka daki uwar 'ya'yanka." Yaron tofar da miyau yayi ya ce, "Allah ya kyauta, wannan karyar ta zama matata, macen da duk namijin da ta gani burinta ta kwanta da shi. Ina ga alhakin mijinta ne ma ya kama ni saboda mijinta ta yi mishi ƙarya ta biyo ni wata ƙasa. Shine yau ɗaya dan na je wasu ayyuka ta kasa haƙuri ta nemo wani don ya biya mata buƙatunta. Tur da halinki." Dadi ya girgiza kai cikin ƙyama da tausayin mijin yarinyar ce, "Yarinya, ki tsoron Allah." Ta ɗago kanta cikin masifa ta ce, "Dakata malam." Muryarta ta maƙale saboda ganin Dadi da ta yi. Dadi ya ja da baya da sauri, jiri na ɗibar shi, ya ce, "Sana." Ta juya bayanta da sauri, jikinta na rawa, ta ce, "Yau na shiga uku." Taro Dadi saurayin ya yi don ya kusa kaiwa ƙasa saboda tashin hankali ya ce, "Baba, ka santa ne?" Sana ta tattara 'yan komatsan kayanta da jakarta da ke cike da kuɗi ta fita da sauri tana kuka. Dadi ya ce ma saurayin, "Matar ɗana ce." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda saurayin ke faɗi kenan ya riƙe Dadi ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Dadi ya ce, "Ba laifinka ba ne yaro, sai dai zan baka shawara, ka ji tsoron Allah. Ka tuna da ranar ƙarshe, ranar da babu wata sauran nadama. Ranar da kana gani ranka zai fita daga jikinka ba tare da ka tuba ba." Jikin saurayin da ya kira kanshi da Muktar ya mutu sosai, yana hawaye yana bawa Dadi haƙuri. Dadi ya mishi nasiha sosai sannan ya kai shi ɗakin shi ya kwantar da shi. Kuka Dadi yake yi, jikin shi na rawa ta ko'ina, ya ɗaga waya ya kira tawagar da suka taho tare ya ce su shirya tafiya yau insha Allah. Sannan ya kira Sadiq, Sadiq ya ɗauka ya gaida Dadi ya ce, "Ya jiki, ya jikinka?" Dadi ya ce, "Da sauƙi abba na. Ina matarka?" Ya shafo kan Zulfa'u da ke kwance a jikin shi ya ce, "Ga ta nan Dadi, tana gaishe ka." Dadi ya ce, "Ɗayar fa?" Sadiq ya yi jim Yana tsoron kar Daddy ya yi mishi faɗan rashin zuwa duba mahaifiyarta. Daddy ya ce, Daddy tana Indiya tana jinyar mamanta, ba ta da lafiya. Jikin Daddy ya mutu sosai, ya ga ba zai iya faɗa ma ɗan shi abin da ke faruwa a waya ba. Ya ce, "To, Allah ya ƙara sauƙi." Sadiq ya ce, "Amin." Daddy suka yi sallama suka kashe wayoyinsu. Daddy wani irin yanayi ya dinga ji a jikin shi gaba ɗaya, tun daga kan jinin shi har gaɓoɓin shi duk sun saki. A zuciyar shi ya ce, "Ya Allah, ko bayan raina ka fitar da gurɓatattu daga cikin zuri'ata, kuma kar ka ba wani gurɓatacce damar shiga cikinsu. Amin Daddy, amin. Amma amin Daddy, amma da ka faɗa ma Sadiq, don rashin faɗar da wuri ba mu san me zai haifar ba. Tabbas akwai wanda zai shiga gagarumar matsala a gidanka saboda rashin faɗin da baka yi da wurin ba." Sana airport ta nufa da sauri tana kuka. Ta kira Biba ta faɗa mata duk abin da ke faruwa. Biba ta yi salati ta ce, "Yau mun shiga uku. Yanzu ya zaki, Sana?" Sana cikin kuka ta ce, "Ko ma me zan yi don in ga Daddy bai faɗa wa Sadiq ba. Ko da kuwa kashe shi zan yi wallahi. Don da in rabu da Sadiq gara in mutu." Biba ta harari bango a zuciyarta ta ce, "Kin san kina son shi kike bin mazan banza." Amma a wayar ce mata ta yi, "Ki yi sauri ki taho mu san abin yi kafin ya dawo." Sana ta ce, "Yanzu kuwa? Don ina airport, kuma kar ki bari kowa ya san ina gari ma." Biba ta ce, "Trust me, dear." Suka gama haɗa plans ɗinsu suka kashe wayar, sai a sannan Sana ta samu nutsuwa. Ƙarfe 2 na rana jirgin su ya sauka a Abuja. Da hanzari ta ɗauki drop ta faɗa ma Biba ta iso. Biba ta ce, "To, sai kin ƙaraso, Sana." A motar ta dinga sake-sake, can ta ɗauki waya ta kira Anti Amarya, ta ɗauka suka gaisa. Anti Amarya ta ce, "Kwana biyu kina garin nan kuwa?" Sana ta ce, "Wallahi na je Dubai saurin sarin kaya, anti." Anti Amarya ta ce, "Manya, to yaushe za ki dawo?" Ta ce, "Ina ga jibi, da Ingila ma na so zuwa." Anti Amarya ta ce, "Aiko da kin je can, dan Daddy ma na can, da ya cika miki jakarki da kuɗi." Sana ta ce, "Gaskiya ya yi missing, na yi missing, ko dai zan wuce can ne?" Anti Amarya ta ce, "Kin makaro yarinya, ya riga ya taso, ina ga magariba ma a gida zai yi ta." Sana ta yi murmushi cikin faɗuwar gaba ta ce, "Ki ce yanzu ana can an haɗa mishi delicious." Anti Amarya ta yi tsaki ta ce, "Ina, ai ba ni bace da girki, na san yanzu wannan banzan yarinya tana can tana iya yin girki a kicin. Don yaya da Laila ma suna biki, sai dare za su dawo. Ni ma fita zan yi, ita kaɗai za mu bari a gida ta yi ta iyayenta shegiyar." Sana cikin farin cikin ta ta samo satar amsa, ta taya Anti Amarya tsine ma Zulfa'u da ke can tana kicin kicin faranta ma uban mijinta da dadinta da daddaɗan girkinta. Sai da suka daɗe sannan suka kashe wayar. Ƙarfe 3:30 ta shigo Kaduna, ta wuce ta ɗauko Biba da ta yi mata guzurin muguwar gubar da ke gurɓata 'ya'yan hanji. Suna ta plans ɗinsu a mota ƙasa-ƙasa suna dariya, babu imani a zuciyarsu. Don a ganin Sana za ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Suna ƙarasawa suka biya ɗan taxi ɗin. Sana ta sa niƙaf ɗin da Biba ta ɗauko mata suka shiga ciki. Masu gadi suka tambaye su inda za su. Biba ta ce, "Na zo gurin aminiyata ne, sunanta Zulfa." Suka ce, "To, ku shiga." Suka wuce ciki suna murmushi. Zulfa na ɗaki tana shiryawa, don a yau ne Momi ta yi ma Sadiq alƙawarin za ta bashi matar shi. Saboda farin ciki gano ɓoyayyen ƙaramin cikin da ke jikin Zulfa wanda babu wanda ya sani sai ita. Buruntu ta ji a gurin dining, ta fito da sauri, ta ga bata ga kowa ba. Ta dai leƙo ta window ta hango fuskar Biba, ta ɗaga ƙafarta ta juya ta ce maybe gurin Anti Amarya ta zo, don ta taɓa ganin su tare da Sana. Ta ɗauki wayarta da ke gurin dining ta koma ɗaki ta ci gaba da shirinta. Ƙarfe 8 na 'yan mintuna Daddy ya shigo gidan. Momi ta fito ta tarye shi cikin farin ciki, ta karɓi jakar hannun shi ta ce, "Mu je a ci abinci sai a yi wanka ko?" Masu sauraro, duka a nan zan dakata, sai in ce maku Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban.